أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 87 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cewar Gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita wannan makaranta Malam Albani asasa ta ne domin da a wasa kaɗai. Da fata Allah iya nufi, Allah ji kan malam, Allah ka mana wata samu kare lafiya. Yau ana gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ne, ina cikin Sautin Anbiya'i, a inda a jiya muka ji zantuttuka da bayanai na ta taɓa da ake samu tsakanin annabawa da kuma sauran al'ummomi. Mun tattauna a jiya na taƙarib, tantance zare da abawa game da gaskiyar annabta annabawa, musamman shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, game da su ayoyi suke tattauna wannan matsala ɗin cewa annabi Allah ne maɗaukakin sarki ya aiko shi. Mun ji kuma hujjoji, dalilai ƙarara na hankali baicin na Ƙur'ani da hadisi ke tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji cewa ba zai yi a ce ƙarya ta shekarar 1400 tana yawo ba ƙarya ba ta zama ƙarya ba. Hankali bai taɓa ɗaukar wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi ƙarya ta shekarar dubu har da 400 har da ƴan ɗoriya ba ta zama ƙarya ba, tana nan a gaskiya. Ba zai kuma a sihirci hankalin mutum sama da mutum 100,600 ba, dubu ɗari, dubu, wato biliyan 1 da 600, wato dubu so dubu kenan. Duk waɗannan mutanen a sihirci hankalin gaba ɗaya su kasa gane ƙarya su rungume ta, ba zai yi ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Sannan ba zai kuma Allah ta taimakon ƙarya da ake mashi ba. In annabi ƙarya zai ta, to Allah ba zai taimakon ta ba. Gashi kuma kullum gani muke Allah na taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na ƙara bunƙasa lamarin, sai na ƙara bayyana da al'amarin. Kullum masu hankali na duniya ƙara zuwa suke suna shiga addinin musulunci, masu ilimi suna ƙara zuwa suna shiga addinin musulunci, malaman kimiyya, physics, chemistry, wane duka suna ta zuwa suna shiga musulunci. Ba wai dan wani ma je masu wa'azi ba, kawai bincike da shi da gane to ba inda gaskiya take sai zuwa ga addinin musulunci, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To sannan muka bayani kuma Allah ya nuna mana cewa to amma fa mutanen da suke karyata annabawa ba suna tafiya haka nan ba ne free, suna ɗanɗana kuɗarsu. Allah ya ce mana kun qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa anshana ba'da wa anshana ba'da qauman akharina. Da yawa alƙaryun da Allah ya halakar da su sakamakon ƙaryata annabawa da suka ringa yi. Allah ya masa azaba, Allah ya ƙi ba su dama masu tuba, saboda ba su shirya tuba ba, ba su shirya an san gaskiya ba.
Da suka ga azaba, falamma ahassu ba'sana, da suka ga bala'i gadan gadan zai fada musu, fadan su tuba, qalu ya wailana inna kunna zalimin. Fa ma zalat tilka da'awa hatta ja'alnahu hasidan khamidina. Abin suka ta faɗa kenan, sun shiga uku, sun lalace. Allah ce abin suka faɗa kenan har sai da aka girdin su gaba ɗaya, ya zama ba sauran mai motsi a garin gaba ɗaya. Wannan sakamakon da Allah ke makare masu ƙaryata annabawa da masu faɗa da gaskiya kenan, Allah ya ga bayan su. Kun fahimta? To karatu na mu tashi ayoyi gaba, tattaunawa ce ita ma game da wata matsala mai muhimmanci, shine taqrir ilahiyyatullahi subhanahu wataala, tantance matsala akan cewa Allah madaukakin sarki shine kadai ya halitta, shine kuma cancanta abota masa, da kuma tsarkake Allah daga shirka da mushrikai ke masa. Sannan za mu tattauna bayani game da tsarkake Allah da danganta mai mata ɗa, by extension danganta mai mata kenan. Za mu tattauna matsala ɗin insha Allah ta'ala. A ƙarshe sai mu cike da bayani game da barahinu tauhid, wato dalilai da hujjoji na kasancewar da hankali ma za ka iya cewa Allah shi kaɗai kamata a bautawa. Allah samu dace. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Na'am. Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halarci sama ba da ƙasa gaba ɗayansu, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin, la'ibina, a matsayin wasa ba. Ba mu su muna wasa da wargi ba, ba haka kurin muka yi kawai wani abu ne kawai na wasa kawai ba. A'a. Mun halarci samai da ƙasai ne saboda mene? Bil haqq, saboda tabbatar da gaskiya. Shi sa a baya Allah ya gaskata annabawa, ya karya suwa ne kenan kafirai. Allah ya halarci sammai da ƙasa ne liyajzi alladhina asau bima amilu wal ahsanu bil husna. Allah ya halarci sammai da ƙasa ne saboda waɗanda suka munan aiki a hukunta su da mummunan aikinsu, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki a hukunta su kyakkyawan aikinsu. Mutanen kirki Allah ya ɗaga darajarsu, mutanen banza Allah ya ƙasƙantar da su, mutanen kirki a cikin aljanna, mutanen banza a wuta. Amma ba kawai an halarci duniya ba ne kawai shikenan kowa ya yi daga dama, kamar da mutane suke tsammanin haka. In kata mutum sai ce yana da right, ban da right kenan in kaza. A in dai kai mutum ne, in kai halitta ne, baka da right sai abin da Allah ce. Duk right ɗin da aka claiming sai wanda Allah ɗin ya baka. Kuna fahimta wannan magana? Duk wani right da zaka zo ka ci kaza, ka ci kaza, sai wanda Allah ya baka. Idan wannan right da kake claiming ba Allah bai baka shi ba, yana ga cin abin da ya haramta maka. Idan kai claiming, to ka jefa kanka cikin halaka babba, za ka iya fita addinin musulunci ma. Kamar karatu da muke ko juma makon da ya gabata wancan na sama, na daddaka muku magana a nan wajen cewa an waye gari a zamani yanzu mutane har ba ruwansu da halal da haram.
A wajen neman kuɗi sai mutum ce maka shi ka a kawo mai magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani yaro ne aka sa shi washi ko menene boy, ni na manta kasa ba da suna. Wani boy, Soja Boy, yau kai ne ma ka turo mai Soja Boy, yana magana cewa dan menene shi na harkar neman kuɗin shi, wannan rungumar rungumar 'yan mata da yake yi da ɗaukan su da yake ana tarawa ana iskanci, shi neman kuɗi yake. Da haka kar a kawo mai annabi ya ce a neman kuɗin shi za a ce mai annabi ya ce, kuma yana da awar musulunci, dan na cewa da awar musulunci ce wannan abu. A domin za ka ce maka annabi ya ce, ka ce kai a cire annabi a gefe. Ina musulunci a wannan wajen? Me za ka yi Allah ce maka Allah ce, ka ce ka a kawo maka Allah, har ka nemi kuɗin kake? In dai musulmi da kai, komai akwai faɗin Allah, akwai da Allah ke so kai. Yanzu ba hijabi kuka sa ku zo masallaci ba? To wa ce ku sa hijabi? Idan mutum ya ƙi sa ya laifi ko bai laifi ba? A sai ce a ita a batta, a batta ce kalli beauty ɗinta ta fita ita ma ta wataya. Ina fatan fahimta, ba ki da right ki haka, ba right ɗinki ba ne. Ƙungiyar 'yan feminism ƙungiya ce tana yawo ana turo mata mahaukatan kuɗi daga Turai, wai 'yan kara rajin mata ne. Da haka suna kamfen cewa kada ki da wani mutum guda ɗaya ya ƙudindine ki aji a gidan shi, wai shi nan shi ne shi zai ce da ke komai. A'a, it's a contract tsakanin ki da shi. Aure ba wani abu ne, contract ne kawai. Haka ne na faɗi gaskiya ko dai masu sharri? Kamar kuma ku sani ba, Allah kan ku sani ne ba ruwan ku. Allah ƙara muku imani, Allah ƙara mana imani ku gaba ɗaya. Kun huta ma da ku saurata wallan tana ku san me yake ciki. Ina ba ta kun bace wannan abu. So wannan daga cikin sharrori, wato yana ga cikin irin mummunan tunanin da suke wa Allah, shine Allah ya halicci halittu gaba ɗaya sai kuma ya zira masa ido. Wallahi ko mu mutane ba mu yin haka. Da kaga mutum na gina gida, ka san me yake nufin yi, zai shiga ya zauna ne. Da kaga mutum na shara yana haƙa rami, ka san ba wasa yake ba, yana so zai wani abu ne ko kuma an sa shi ne a gama a biya shi kuɗi. Amma sai ku yi tsammanin Allah da ce wannan sama da ƙasa ɗin da abin da ke cikin ta kawai shi ke ne zira ido ba komai, ba zai ba da umarni ya ce a yi ba, ba zai ce a bari ba. Eh, wannan mummunan tunani ga Allah mara su'uz zanni billahi. Shi yasa Allah cikin suratul Sadiq ke cewa ma khalaqana samawati wal arda wa bainahuma batilan. Allah ce zalika zannu alladhina kafaru. Allah ce bai halicci sammai da ƙasa ba da abin da tsakanin su batilan, dan banna kawai, dan shiririta. Amma Allah ce su kafirai ka suke tunani an halicce su ne su yi sharholiya kawai su tashi su koma kana kuma dole sa su aljanna. A ba haka abin yake ba. Allah sa kun fahimci wannan karatun. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa bainahuma la'ibina. Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasa dan wasa ba. Allah ya halicci sammai da ƙasa ne bil haqq, da gaskiya, dan ya ba da umarni abi, ya hani a hani, ya yi kuma hukunci da sakamako akan wannan lamari din. Da haka ina kira da babban murya, duk wanda ya cewa shi musulmi ne kuma bawan Allah ne, to ya shirya yin da'a ga Allah madaukakin sarki ne tsira ranar kiyama, ya shirya barin saɓon Allah ne tsira ranar kiyama. Amma irin wannan duniyar da muke ciki yanzu ta kowa a bar shi abin da ya ga dama, to duniya ce ta halaka. Allah sa kun fahimta. Allah ce law aradna an nattakhidha waladan lahawan, da a ce mu, in ji Allah kenan, muna nufin mu ɗauki lahawan. Lahawan ɗin nan sai mana suka ce ma'anar shi imra'a wa zauja. Da Allah na so ɗauki wata mata, a ce mai da wata halitta ta zama matar shi, to lattakhadnahu min ladunna, da sai mu ɗauka a can wajen mu cikin mala'iku ba cikin mutane ba. Abin da ya faru shine Laraba Qurayshawa suna cewa Allah yana da ‘ya'ya, amma ‘ya'yan mata ne, ‘ya'yan Allah duka mata ne. Su wai iyayen ‘ya'yan Allah ɗin kuma su ne wai aljanu. Shi ne suka ce waje alu bayna wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum Lamuhdurun. Ko cewa sun ɗauki dangantaka sun kula tsakanin Allah da manzan da aljanu, cewa wai Allah ya auri aljanu sannan sai aka haifi mala'iku, to su ne ‘ya'yan Allah mata. Larabawa akwai masu wannan aƙida ɗin. Allah ina fatan kun fahimta. Shine Allah yake cewa, Allah yake faɗa mana cewa ai sun muna zato cewa ɗayan cikin su idan aka ce mai ya haifi ya mace sai ga mene zalla wajhu muswaddan wa kadhib, yana ta ɓaci ɓaci rai bai san haifa mai mace. Amma suka tashi rabon sai suka ce Allah yana da 'ya'ya mata ne. La yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa wa ma lahum bi dhalika min ilmin ko in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus wa laqad ja'a bihim al huda. Allah ce tilka idan qismatun diza, wannan mummuna zalunci ne ku danganta Allah ya mata. To abin su ke cewa shine Allah yana da mata su ne wane? Aljanu. Yana da ƴaƴa su ne wane? Su ne a mala'iku. Abin suka ce kenan. To akwai nau'in mutane suke dangantawa Allah ƴaƴa hawaye, su ne Yahudawa da Nasara. Nasara sun ce Allah Annabi Isa ɗan Allah ne. Kun bai wani abun ko? Su kuma Yahudawa sun danganta wa Allah maɗaukakin ɗa, sun ce shine Uzairu, kamar yadda Allah ke ƙarfi Yahudu Uzairu ibn Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara kuma sai Masihu ɗan Allah ne. Allah ke zalika qalhum bi afwahihim, zance ne ka zo baka amma ba ta da dalili ba. To duka wannan tarkacen gaba ɗaya masu wannan magana da Qurayshawa Larabawa suke danganta Allah ya mata mala'iku kenan wai a faɗin su, da su Nasara ba danganta Nabi Isa da kuma Yahudawa masu danganta Uzair zuwa ga Allah. Allah ya ce to ku sani fa law aradna an nattakhidha lahum, da a ce muna nufin mu ɗauki wata mata, Allahu shine ke ce almar'a wa zawja, latakhadnahu min ladunna, da mun ɗauka a wajen mu a can cikin hurul ain, da sai mu zaɓa mu zaujo mata. Amma Allah ce in kunna fa'il, ai ma kunna, bai kasance za mu yi haka ba, da ba zai a danganta wa Allah ɗa ba. Me yasa? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna jeho gaskiya ne tana zuwa da ƙarfinta ala al batil, ta zo ta daki ƙarya. Fa idza huwa fa yadmaguhu, sai ga gaskiyar nan ta yi rugurugu da wannan ƙarya ɗin, ta kwakwatsa ƙarya ɗin. Fa idza huwa zahiq, sai ga ƙarya tana gushewa, tana gushewa, tana tafiya, tana ɓacewa ba a ganinta. Allah ce wa lakum alwailu mimma tasifuna, a'a kuna da kaico, shine alwailu, azaba, kuna da ita mimma tasifuna, daga abin da sakamakon abin da kuke siffantawa na danganta na ƙasa ga Allah maɗaukacin sarki. Domin dangantawa Allah Maɗaukakin sarki mata na ƙasa ne, dangantawa Allah ɗa na ƙasa ne. Inda Allah ya sha bamban da mu kenan. Yanzu mu cikin mu duk namijin da bai da mata sai ga ana tausaya mashi, in zuwa baka aure ba, Allah ce bake ka, Allah buɗo, ana jin tausayin shi. In ya kai shekara 30 a ce a har yanzu ana ganin mene na kasu, sai ga ta to kai ko wanda zai maka addu'a ko a kalle shi a tuna ka ba za ka ƙoƙari, saboda ana ganin yana fama da na kasu. Balle tana ce ya kai shekara 40 sai ga an face to ko dai wata aljanna ta aure shi ne. Haka ne ko ba haka ba? In ya kai 45 50 sai ya ce la ilaha illallah, shi kenan ya zo ya koma na kasu ne. Sannan duk wanda ke nuna sai kaga cikin tagayyara, mutumin da ya kai lokacin da zai aure bai aure ba, ka auna ga rayuwar shi ka gani. Shi yasa samarin kaɗai ba su ganin su ga sanan 13 19 tara haka, sai ga mutum kai shi na ɗan yawo haka kwaro, wallahi sai ga yana ɗan taɓo taɓo haka nan, sai ga yana wani misbehaving kawai gashi na wani mutum haka. To haka mace in ta wuce zama a gidansu, daga lokacin da take shekara 18 a gida, to daga lokacin dama kawai shirye-shiryen fita ne. In ta kai 20 ba ta fita ba, an fara mita kenan. Ke har yanzu wane ne a je wajen malami mata addu'a. 25 gaba ɗaya tun tana da damar zaɓi ta ce ina son wannan, sai ga har ta kai miji kawai take nema. Aka kai 25, 30, 35, kowa sai an ga tausayinta.
Ina fatan fahimta. To wannan mu ɗan adam kenan. Cikar ɗan adam shine zama yana da mata, cikar ta zama tana da miji. Allah ta kuma ci wannan abu. Shi sa muke jawo hankalin ku ya koyi mana mata da masu jin mu a yanzu da wanda za su saurari mu daga nesa. Gangar da ake kaɗa muku cewa aure na ƙasa ne, ki bari ki tsaya da kanki, ba ma ganin cewa wannan ganga ce mai kyau. Ko kun taka rawa za ku zo ku kuka, ku gama taka rawa za ku zo ku kuka. Wallahi ku je ku bincika. Wanda ake ganin sun waye, ana ganin educated, civilized, ku je ku tambayi rayuwarsu ku gani. A lokacin da suka yi ta ba mazaje, muna fira da su kala-kala. Akwai za ta ce maka ita wallahi da za a shi wannan digirorin a bata miji za ta yadda. Ta yi digiri ɗaya, biyu har uku ba, amma ta yanzu an she su gaba ɗaya ta koma zero, ta samu miji, tana son wannan abin da za ta samu. Akwai za ce maka rabi half namiji da ana samu tana buƙata. Abubuwan za ta koma kuma ta ringa abin da bai kamata ba, ita da ɗalibanta. Ga su nan, wanda gashi nan abubuwa kala-kala sun zama abin matsala, abin tausayi a cikin rayuwa. Abin da muke muku gaya muku shine Allah bai zalunce mu ba, bai zalunce mu maza, bai zalunce ku mata ba, da ya ce ga yadda za a yi. Wanda ya san mu ne ya ce ga yadda za a yi. Ala ya alau man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ne ce a yi aure, manzon Allah ya karantar da an samu a yi aure, da an samu dama a yi auren nan. Amma sai nake ce muku yanzu an kai auren nan shikenan, za ka je wani miji zai saka a kwana, shikenan sai abin da kake so ki bari ke ma ki fito ki kwaci yancin kanki. Duk sai kin gama kwaci yancin kanki kuma ki rasa me kike a duniya kuma ƙarshe. Duk ki gama kwaci yancin, a baki lambobin girma, a ce da ke CON, GCF, duk a baki, a gaice ki Switzerland, a gaice ki America, duk ki je ki gabatar da laccoci, ana maki tafi, ana baki 'yan daloli. Ƙarshe sai ki waiga rayuwa ta tafi, mai kika yi? Sai dai baki komai ba, sai tarin batar da 'ya'yan mutane kika yi, sai tarin asara, ga kuma kuɗi a kan ɗinki, ba ma mai gado wataƙila. In kin tsufa ba wanda zai na wasa da ke, ba zai zo ce miki wane ne ma wane irin wasan kaka da ake ɗin nan, ko ɗan aike ma sai kin nemi alfarma. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi tallahi wannan shawara da ake baku ba shawara ce mai kyau ba. Allah sa kun fahimci wannan karatun. Dan haka Allah ya ce walakumul wailu mimma tasifuna. Bani ya tabbata ga siffanta Allah da kuke da naqasu. Da haka waɗannan siffofi da muka lissafa na cewa naqasu ne, to shi Allah ba haka yake ba. Shi danganta ɗa a wajen shi ko mata na ƙasa ne a wajen Allah maɗaukacin sarki. Me yasa? Wallahu man fis samawati wal ardi. Allah ya ce a wanda suke sammai mala'iku, wal ardi wanda suke ƙasa, duka na shi ne. Duka bayan Allah ne. Abin da ke sama saman bakwai da abin da ke saman saman bakwai da ƙasan bakwai da abin da ke ƙasa da ke tsakiya, duka mallaka Allah ne. To me Allah zai da mata, me Allah zai da? Ina fata kun fahimta. Sai Allah ya ce wa man indahu, waɗanda ke ko wajensa su mala'iku da ake cewa ƴaƴan shi ne, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai game da bauta masa. Mala'iku da ke sama, Annabi sallallahu alaihi ke cewa to ba sa girman kai game da bautarsa. Ka gane cewa kenan dukkan su bayi ne wanda ke sama din. Wala yastahsiruna, sannan ba sa gundura wajen bautar Allah madaukakin sarki. Malaku da ke sama Allah kaɗai san yawansu. Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Allah in ba shi ba. Akwai wani gida, wani masallaci a can Baitul Izza a sama, kullum mala'iku 1000 za su shigo su yi sallah su fita. In sun fita sai sallar da sun gama sun fita, to gobe wasu ba ne za su fito na 70,000, 70,000. Kullum suka shiga suka yi sallah suka wuce, wannan ba mai da ba wanda da dawo. To su 70,000 ina suka tafi? Allah kaɗai sai suka tafi.
Wasu sa daga ina zuwa haka, tunda aka yi duniya haka ake wasan iya da mala'iku kenan. Shekarar duniya yau nawa? Ana da kaɗan sun shekarunta. Archaeology ƙarya suka ce sun san shekarunta. Ina fata fahimta. To sannan wani hadisi ya tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa aqati sama'u wa huqqa laha an ta'iqa, sama ta motsa ta yi kikiki haka. Wani hadisi ma annabi ke cewa ala tasma'un, sabai ba kwa jin wani motsi ne? Suka ce mene? Suka ce ba kwa jin mu. Suka ce ba ma ji mu. Yace sama ce ne tana wani motsi. Me yasa sama ta motsa? Annabi ya ce ta cika ta batse da mala'iku. Annabi ya ce ba wani da ka sa tafin hannunka a sama yanzu face a kowane mala'ika ko dai ruku ko ya sa sujuda a kan shi a wajen, saboda cikar sama da ƙasa. Shi sa inda mu mutane za mu ci wata Allah ba, Allah fa dan rahama ya halice mu. In ba da haka ba to ga malakun suna bauta mashi, me zai da mu? Su ba sa saba mashi ma gaba ɗaya. To sama shaƙe take. Kuma Allah ce yusabbihuna al-laila wan nahar. Su inna mala'iku da ke sama ɗin nan suna tasbihi ga Allah dare da rana ba hutawa. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturuna, ba sa yankewa, la yanqati'un. Wato akwai wani sabi da ya tambayi wani Ka'abul Ahbar cewa wai Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara, ba sa yankewa, suna tasbihi dare da rana. To wai in za a aiko su wajen annabawa kamar mala'ika Jibrilu, dan za a aiko shi wajen annabi sanda yake karanta ayoyin Qur'ani, ko kuma ya ce mala annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda za a ga kaza kaza, ko mala'ikan rana na duwatsu ko na ruwa, to yadda sanda suke wannan mu'amala ko a nan ba sa dan tsayawa. Shawara ce ai abin da yake faruwa shine yadda Allah ya mana baiwar muna iya magana ko muna iya numfashi, haka Allah ya masu baiwar suna iya wasu abubuwa kuma wato kuma tasbihin na fitowa daga bakin su. Yadda muke numfashi, ka san ko ba wani hali da kake shiga ka numfashi ko dan kana magana ko dan kana aiki, to haka Allah ya sauke musu tasbihi. Allah za ku fahimta. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, suna tasbihi ga Allah madaukakin sarki dare da rana, ba sa kakkautawa a cikin wannan tasbihi din da suke wa Allah. Allah samu dace. A wannan ayoyi da makaranta jama'a, mun cewa Allah kurkansa da babu shakka Allah ba shi da ɗa, sannan babban zunubi ne dangantawa Allah ɗa. Kamar da makaranta kusan Taha, Allah ce duk wanda ya danganta wa Allah ɗa to sai ya kusa da fito sama da ƙasa. Takadu samawatu yatafattarna min wa tashaqqu al-ardu takhiru al-jibalu hadda anda auli rahmani walada. Da haka ba wai jingina Allah ɗa kawai abu ne da kawai za a kalle shi a haka nan ba, laifi ne babba, kafirci ne babba, wanda kafirci yana nema ya sauko da sama ta zubo ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce sama ta kusa ta rikito, duwatsu duk su bindiga su farfashe saboda an ce Allah na da ɗa. Amma yanzu mun zo ta duniya da so ake a karantar da mu cewa wanda ya cewa Allah na da ɗa shi ma yana da ‘yanci, kuma kai dai yana da ‘yancin faɗa haka ɗin, kuma kai da cewa sai an je lahira ne za a gane cewa wa yake da kai da shi da wa yake da gaskiya. Kuna fahimta wannan karatu? Shi ne matsalar da ake cewa interfaith, cewa wai ai haɗayya addini, a haɗa kowa a fahimci juna, cewa kada ka ɗau zafi akan kaza, kada wani ɗauki zafi, a yadda kowa a zama wato a zauna kawai kamar yadda doya, shinkafa da wake ake ɗawa waje ɗaya ko su zauna lafiya, ɗiba a sashi, to a ɗauka haka kawai duniya ta kasance. Mu a wajen musulmi in aka cewa Allah da ɗa, gaskiya abin da mana ciwo, domin Allah na magana ce mummuna mai ɓanna. Kuma daga nan kuma an za ku fahimci cewa wani ƙoƙari ake zo a ce a cire wa'azi, kar a yi wa'azi mai zafi, kar a yi wa'azi a ce kaza shirka ne ko bid'a. To babu shakka wannan yana ga cin asalin abin da ya zama zaune da ɓanna a bayan ƙasa. Domin a nan ayar Allah ta tabal na qadiru bil haqqi al batili fa yadmagu fa idha huwa zahir. Duk banna ku ji, duk banna duk girmanta, Idan har za a bari malamai suna zuwa suna faɗin aya da hadisi suna karantawa da ɓannan nan, duk girman ta za ta tashi, za ta rushe. Allah ta kun fahimce ni. Ku duba da manzon Allah zai tada Quraysha suna bautar gumaka, ka je ka sassaƙa da kanka ka zo ka bauta masa. Amma da manzon Allah fara ga masa Allah ya ce, annabi ya ce, ƙarshe bai faru? Wannan bautar gumakan gaba ɗaya ta shafi ba labarinta. Mu nan ƙasar Hausa a da tsamburbura ake bautawa, tsamburbura, kun fahimta? Amma da wa'azi ya zo ya kore ta ko? To haka duk wannan shegantaka da kake gani ana a duniya, idan faɗin Allah da annabi zo ana karantarwa ana jiho gaskiya, za a wai gari duk sun watse gaba ɗaya. Amma matsalar shine yanzu a duniya da aka wai gari ya zama cewa banna ita tana masu kare ta, amma gaskiya ba masu kare ta. Malamai da ustadai su kaɗai ke wannan aikin, su kuma ana takura su da kai sai a ce to wannan maganar taka is a hard speech, magana ce mai zafi, bai kamata ana yin ta ba, ai ƴan uwanmu ne da kaza da kaza. Nan da sai a kama da wani a ce wa'azi mai zafi, amma mutum zai mummunan ɓanna, amma ba za ka ji komai an ce mishi ba. Mutum zai fito ce ya kafa ƙungiyar ƴan luwaɗi, ya fito kowa ya gaishe magana, ba za a mai komai ba. Amma da zai ce to na kafa ƙungiyar faɗa da luwaɗi da lesbians, jama'a ku ka kuɗi za mu yaƙi wannan aikin, za ce a ba wannan bai kamata ba, suna da ƴanci. Na fatan fahimta. America sai ta kawo kuɗi, Ingila ta kawo kuɗi, Isra'ila ta kawo kuɗi a ba su, kai kuma sai a ce kai shiru. Saboda sun san cewa idan ga gaskiya da ƙarya ana fafatawa, dole ƙarshe gaskiya ce ta sama, ƙarya ce a ƙasa. Abin da muke cewa bai kamata musulmi su nawa ba, a ci gaba da yin haka. Malamai ku ci gaba da karantar da gaskiya, wallahi ƙarya ba ta zauna ba. A ci gaba da karantarwa ɗin, Allah samu dace. Wannan kuma ya nuna mana falar tasbihi. Wannan ayi sabbihuna laila wannan har la yafturuna, cewa suna tasbihi ba sa kautawa. Wannan cewa duk suna ka samu dama a cikin rayuwarka kai tasbihin Allah madaukakin sarki. Mun sha karanta muku a nan wajen cewa kina girki kina dama ki tasbihi, dan kaɗai kina tasbihi, daka ba wani abu ne mai wahala ba, kuma Allah na son saka. Kamar hadisin da yake mutafaqu alaihi cewa annabi na cewa kalimatani khafifatani ko thaqilatani habibatan Rahman thaqilatani fil mizan ko subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Wannan kalmomi Allah na son su, suna da nauyi a mizani, sannan ba su da yawa. Ki ringa faɗin subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim, ki saba bakin ki wannan. Ko da waƙa ce ta zana maki ƙwallon kina so ki rabu da ita, wata waƙa ta makale maki kin saba da kin ji kin fara ki sai ki ba subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Duk sanda ta faɗo ta ɗauki sati 2 wata ɗaya sai ki sai ta gudu wannan waƙa ɗin. Ina fatan fahimta. Sannan ga ki samu shiga wajen Allah, sannan ku yi ta istighfar da sauran waɗannan abubuwa ɗin, yana ga cin abin da Allah ke so, yana ga cin sifofin malakun Allah mai raba. Na
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشئون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Na'am. Allah ce am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshiruna. Ai ba ma zancen haka ɗin ba ne, bal ittakhadhu sun ɗauki alihatan min al-ardi, wasu ababen bauta daga arzikin da Allah ya zuba bayan ƙasa. Allah ya zuba gwalagwalai da bishiyoyi, wasu su je su ɗauko bishiya su mai da ta gunki su ce shi ne an bauta. Wasu ma su ɗauko gwalagwalai gold, akwai masu samun gold a narka shi a mai da shi gunki. Shi ne am ittakhadhu alihatan min al-ardi, sun ɗauki wasu abin bauta daga cikin arzikin bayan ƙasa. Ko hum yunshiruna, sai Allah ce to amma tambaya, waɗannan da ku ɗauka kuna bauta musu, hum yunshiruna suna Rayar da wanda ya mutu? Ma'ana duk wanda za a bauta sai da mene kenan? Wanda zai iya rayar da wanda ya mutu kenan, sai in zai iya halitta, kuma sai in zai iya kashewa, sai zai kuma iya rayarwa. To waɗannan abin da ka ɗauka za su iya? Bari mu tambaya. Lata da Uzza da aka ɗauka, aka ƙera su, aka sassaƙa su da duwatsu, aka sassaƙa da katako, tambaya a nan wajen, hum yanshiruna, za su iya hatta da wanda ya mutu? Eh, ba su iya ba. To bai dalilin bauta masu? Ina fatan fahimta. Saboda gaba ɗaya ba su iya ba. Shine Allah ya nuna mana ma a cikin Qur'ani cikin suratul Arafi, lahum arjulun la yamshuna biha wa lahum aydin la yabtishuna biha. Gagan su ga suna an yi su da kafafuwa, kaga an yi gumakan nan da hannaye, ga idanu an yi masu, ga kunnuwa an masu, amma duka ba su da amfani. Ko suna da amfani? Idan ka zo ka same su ka dungure maka ce kai Lata yi Allah tsine maka, ka dungure shi, ba zai iya ramawa ba. In ka zo Uzza ka kwakwada mata mari, kan ma ka sani ka ji ciwo ma, samu ice ne ka dan kwakwada mata, ba zai iya ramawa ba. Shi na ce to waɗannan gaba ɗaya masu wannan surorin gaba ɗaya, amma ba sa yin amfani a wajen su. To dan me zan mutum zai bauta musu? Shi sa Annabi Ibrahim alaihi salam yana so na mutanensa rashin cancanta bautar gumaka, kamar da za mu karanta an nan gaba insha Allah ta'ala. Me zuwa yi da daddare, a da safe kai sun tafi bautar gumaka can, da ya zo sai sa gatari, sai mene, sai ya sassara gumakan, ya sassara ya kuɗa kuɗa da su. To akwai babban gunki, babban Allah sai ji su fa. Kai Allah mun gode maka, Allah mun gode, mu taɓa bauta wani gare ka ba. A wani abu kawai a tsaye an ga bauta mishi. Annabi da ya zo sai rataye gatarin a saman a wuyan babban, sai ya koma gida. Wato yana da basira sosai, ya san dole kani zai ɗauki wuta. To kafin nan kuma dama ya wata shimfiɗa cewa wannan gumakan ba su kamata a bauta masa ba. Yana ɗan side talking haka, mutane suna ɗan ji, dan ya san za a kira shi kenan. Ana zuwa sai aka kira shi, Ibrahim, eh, waye sassar gumakan nan? Sai ce, ah, me abu me na tambaya ba, ga alama kuna gani, shi ga gatari a wurin shi, su kuma gashi an sassara su, shi kawai za ku tambaya ba ku amsa. Ina fatan fahimta. Allah ce sai suka shiru, suka ce kai, lalle suna cikin bata ba. Sai mai suka ce, a ai dama ka san ba sa magana, dan me zaka ce mu tambayi mana magana, ka ma raina mana hankali, a kona shi. Ina fatan fahimta wannan abu. To wannan abubuwan duk da ake bautawa ba su da wata siffa ƙwara ɗaya ta wanda ya kamata a bautawa, shi mai halitta, mai azurtawa. Kaga mu Allah muke bautawa, shi halice mu, shi hayar da mu, kuma shi ke azurta mu, kuma shi ne zai kashe mu, shi kuma ke raye da mu gaba ɗaya. Wanda ayyukan gaba ɗaya wanda ake bauta da Allah ba sa wani abu. Annabi Isa bai halitta. Ina fatan fahimta. Wa'annan abin da Allah ba labarin Qur'ani Annabi Isa yana yi duka, sai ce mene? Bi iznihi, iznin Allah ne, Allah ne ce yi. Idan Allah ya bashi ne ba zai iya yi ba. Ina fata kun fahimta. Annabi Uzair bai yi. Kun fahimci abin nan ko? Sannan mala'iku ba za ma halitta ko su kashe ko su rayar. To haka sai ki ƙara karatun. In yasi baya iya halitta, bai iya kashewa, bai iya rayar, duk kowa sai in yasa cin ko wanda mai fasa bai kwala-kwala idanun nan haka, wanda ta haka kamar abin nan haka, bai iya komai. Wai kun samu mamaki? Wa'anda duka aka ce in yasi bai iya halitta, bai iya komai, shi ma ba Allah ya sace su, sai ka suna jin zafi ba, suna jin ciwo. Dan me za a ce haka? Za mu zo mu karatu sun Allah ya ba mu lokaci yau ko kuma goben Allah kai mu. Jama'a kun gane? So dukkan waɗannan abubuwan da ake bauta wanda ba Allah ba, ba su da ta siffa ƙwara ita allantaka ne kamata a bauta musu. Da haka waɗanda suke bauta musu ɗin nan, da sun yi amfani da hankali, da nuna Allah na ba da dalilin hujja na hankali, da sun amfani da hankali da sun gane cewa wannan bai kamata a bauta mishi ba. Wanda ke kashewa ɗin nan shi kamata a bautawa, wanda ke rayawa shi kamata a bautawa.
Su kuma wannan ba sa kisa, ba sa raya, ba sa tsina komai, dan me za a bauta musu? A dalilin hankali kenan. Ina fatan kun fahimta. Barin ƙara fito muku da mutumin da yake zuwa ya baka ci, ya baka sha, ya biya maka kuɗin makaranta, bukatun ka yi maka, yi maka kaza, yi maka kaza, da bishiyar unguwarku da ba ta tsina maka kuma ya kamata ka gode ba. Idan ka ƙi gode wannan da yake maka komai, sai ka je ka samu wata bishiya ko wanda ka kace na gode, na gode, kana mata bauta, me sunan mutum kenan? To misali abin da suke kenan. Ina ba ta kun fahimta. Allah ya halitta, ya rayar, ya ba mu ruwa, ya ba mu iska, ya ba mu abinci, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Shi da ya kamata mu gode, mu bauta, mu kaɗaita shi. A sai a je kuma mene? Ana bauta abin da shi bai bara, bai komai, ba abin da ya tsinana. Shi ma kai shi yana neman tsira ne. Wasu kuma su haɗa mix, su bauta wa Allah ɗin kuma su je su bauta wancan gumaka, duka bai halatta, duka kafirci. Allah sa kun fahimta. Allah ya ce bi takhadhu alihatan min ardi hum yunshiruna, sun ɗauki wasu alloli na a bayan ƙasa wanda ba Allah ba, kuma hum yunshiruna. Shin waɗannan da aka ɗauka ɗin a tambaya suna iya tayar da mutane ne? Allah ce law kana fihi ma alihatun. Ga wani dalili na hankali kuma wanda ke tabbata shi ne Allah ce law kana fihi ma alihatun, da a ce a cikin sammai da ƙasa, fihi ma fil ardi was sama kenan, da a ce a cikin sammai da ƙasa akwai alihatun, wasu alloli wanda ba Allah ba, illallah, in ba Allah ba, la fasadata, da sama da ƙasa sun lalace, da sun gurɓace, da sun rikice, shine la fasadata. Da a ce sama da ƙasa Allah ba ɗaya ba ne, Allah sun kai guda biyu zuwa uku ko kuma da yawa, lalle da sama da ƙasa sun lalace gaba ɗaya. Wa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna. Sarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi daga barin abin da suke siffanta shi da shi na shirka da kafirci da ake masa. Ina fatan kun fahimci wannan hujjar da Allah ya kawo. Waye gane abin da ake nufi a nan wajen? Cewa da a ce akwai wani Allah a duniya sama da ɗaya, a sama da ƙasa, da sun rukuce, da sun rikice gaba sama. Me kuka fahimta game da wannan? Eh? Yawwa, ina fatan fahimta. Wala ala ba'dhum ala ba'din, da sai an sami ne karon ra'ayi. Yanzu nan ɗin ku duk abu da za mu ɗauko a ce da wancan wancan ku ba mu ra'ayinku, ya kamata a yi kaza. Misali yanzu ba ku misali wannan karatu da muke, a ce to da a sa Afirka TV da a sa Sunna TV, wanne za a sa? Ba hakan ke Sunna TV ko? Wata kuma za ta ce ra'ayi ya to kaga da ba zai ba kenan, kuma ko ce mene da gaske abin da ke ra'ayi haka take so. To da sama da ƙasa akwai Allah ba Allah kaɗai ba, wallahi da sun rikice. Da wani sai ce ke gaskiya na so ki doguwa ne siririya, wani Allah kuma ya ce a ƴar gajera tattirna, wani ce a yi ki fara, wani ce a yi ki baka, wani a ce a miki mai idanu ɗaya na 'yan Chinese, wani ce haka ne ko ba haka ba? Allah ce to da a ce to amma tun da kaga duniyar nan tsari ɗaya kike gudana da shi, ya bai ita guda ɗaya ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Mai ita guda nawa ne? Shi ne ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki. Amma da a ce akwai alloli sama da ɗaya, to da sun ci karo da juna gaba ɗaya. Yawa kun gano abin ko? Da wannan ne kaga zai maka raddi ga aƙidar da ke cin wuta a Najeriya yanzu, aƙidar 'yan ittihadiyya da aƙidar 'yan hululiyya. Me aƙidar ittihadiyya? Aƙidu ne a cikin philosophers, kamar da Ibn Taymiyyah ke fara cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa. Philosophers, kuna ji? Philosophers da Kiristoci da 'yan Buda, kun san Buda yi mutanen Chinese masu carbi ɗin nan? Eh, za a gansu masu sarkwabo haka, 'yan Chinese masu carbi suna faɗa yau, da kuma 'yan ɗaya Buda ɗin masu Indiya. Ni ban san zama kuma 'yan Indiya gansu da gumaka katin katin haka su ma ko yawa za ga da wata mata mai hannaye da yawa, kun fahimta ko? Yawa. Sannan a cikin musulunci akwai kuma sufaye. Su kuma sufaye Su ma sun aro na ƙin muku bayani ita ma. 'Yan ɗariƙa nake so ce muku da Hausa don ku fahimta. 'Yan ɗariƙa suna da aƙida dukkan su galibin su akan ittihadiyya da hululiyya. In sun ce ittihadiyya, wace aƙida ce? Wai ba komai sama da ƙasa sai abu guda ɗaya. Allah sa kun fahimci Hausa. Wato komai ka gani ɗaya ne kawai, ba wani abu shi Allah ne, wani kuma abun da wanda ba Allah ba bayi suka ce babu. Da haka komai ma Allah ne, ko ma mai ko bawa ne. La hawla wala quwwata illa billah. Kun gane? Wai ittihadal alamu, abun duk duniya komai ɗaya ne. Da haka in ka ce wannan bawa ne, in ka ce Allah bawa ne, duk ɗaya ne a wajensu. In ka ce wani Allah ne, Allah ma Allah ne, duk ɗaya ne. In ka bauta wani, ka bauta, duk abu ɗaya ne. Su bauta ma ba ta tasiri a wajensu, ba magana bauta ma. Ɗan ittihadiyya su ne kuke ji ana ce da su su ɗan anti, suna nan a ɗawai. Allah ji kansu Malam Anas, ba dan sun mutu ba, da Malam Anas da su Malam Kakisu da su Malam Al'ilmi Zinatul Fata, Malam Ahmad kenan. Kafin azumin nan sun je sun same shi har a wai can garinsu. Ya ce wai a ƙur'ani ya gano cewa komai ma Allah ne kuma komai ma bawa ne. Shi ne ta ce to an zo mu tattauna, ka nuna mana alƙur'ani da aka yi haka ɗin. Kuna fahimta ta? Sai ya ce to abu na farko dai, shi ma fa yana cewa shi ma Allah ne, amma abu na farko shi ma fa shi bai da lafiya na farko. Tambayar da mutane suka yi masu hankali suka ce Allah na rashin lafiya ne kuma? Kun fahimta? Ka ce kai Allah ne, yau kuma ga kana da awa cewa baka lafiya, kuma a fuskar da ka gashi ka ga bai da lafiya a ranar, wataƙila rashin lafiya rashin hujja ne. Ina fatan fahimta. Shi ma Allah ne. Suka to baka lafiya, sai ce to abu na biyu kuma shi bai san da zuwan su ba. Ka ca ana Allah jahili ne kuma? Ina fatan fahimta. Abu na uku kuma sai ce to ai shi yana da shugabanni da sai sun ba shi izini. Suka ce Allah kuma sai an ba shi izini? Ina fatan kun fahimci wannan abu. Abu na huɗu ya ce shi ba zai bar ba dan ba tsaro. Aka ce Allah na tsoron wani ne kuma? La haula wala billah. Ku duba sirri wani abubuwa ɗin. To irin su ɗan anti da suna nan a wurare daban, zan ba ku misali, za ka a wasu ana ce da su ‘yan halara. Nan ƙauyukan Zariya, ‘yan kashi ƙauyuka can, don suna nan suna mamaya a ƙauyuka. In ka je ana ce da su ‘yan harara, ko a ce da su ‘yan faira, ko a ce da su ‘yan mene, ‘yan haƙiƙa. Wannan duk sunaye ne nasu wanda suke da shi. Duk abu ɗaya suke promoting, shine cewa komai Allah ne, kuma komai a wajensu halas ne. Da haka za ka yi gan ɗan haƙiƙa da kwalbar giya yana sha. Ko kwanan na ga wani ga kwalbar giya yana kwankwaɗa, ga kuma ƙur'ani hannun shi. Akwai wanda na gan shi da ƙur'ani ya ɗora kwalbar giya akan ƙur'ani. Wallahi jama'a, ya ɗauki ƙur'ani ya ɗora. Akwai wanda ya sa ga Inyas a wuyan kafta kafta, ga wata iska mai gashi tsefe-tsefe kamar wata tsetsewala, ya rungumo ta haka, ga kuma giya. Yana nuna maka cewa su a cikin addininsu duk abu ɗaya ne, da giya da zina da kanta ƙur'ani da ka jifa da shi a bola, duk abu ɗaya ne. Su ma alloli ne. Su ne 'yan sufaye, 'yan haƙiƙa. Wannan su ake cewa ittihadiyya. Allah sa kun fahimci wannan abu. To akwai nau'in su kuma su wannan dama Kiristoci suna da wannan aƙidar, wancan zai sa maka Budawa suna da wannan tunanin. To akwai ƴan uwansu kuma su ne ƴan hululiya. Ƴan hululiya sun fi sauƙi akan ƴan ittihadiyya, domin su ƴan hululiya suna cewa Allah ya bayyana ne a halin wani. Shi ne sai a ce Allah a halla, Allah ya bice a jikin mutum. Su ba ko yaushe ba ne, ma'ana zai ka shiga wani hali sai Allah sai narke a jikinka a lokacin. To abin da kake a lokacin nan ba kai ke yi ba, Allah ne ke a wannan lokacin. Amma zai iya mene Ku rabu. Sai a ce halal lahutu fi nasut. Lahut suna nufin wai Allah ke, nasut kuma shine khalq. Su kuma wancan su ko menene? Su ai ko da yaushe abu ɗaya ne kawai. Ittihadiyya kenan. Hululiya su kuma nasu lahut ne ke shiga cikin nasut, sai a amma lokacin sai a rabu. Irin shi ne zaka ga cewa an ka shiga mota aka je Lagos ko abin nan, sai ga wani pastor ya tsaya muku a mota irin luxurious ɗin nan, sai ka yana ce maka "God spoke me last night", wane ne kaza kaza, cewa Allah ya bishi a jikin shi. Akwai wanda taba gani ba muna mota ba, ya ce shi zuwa ma shi ba shi ke magana da Allah ne ke magana da mu. A su wannan dama normal. Kuma yadda ko kuma ya ce maka wai jiya ya gana da Allah, Allah ya gaya mai cewa wannan shekara akwai arziki ko kuma wannan kaza kaza, amma fa duk ƙarshe da bara zai kare muku, zai sai muku da laya ne, zai sai muku da kaza. Kiristoci suna wannan abu. Wannan aƙida jama'a ta hululiya ko ta ittihadiyya aƙida ce ta zindiƙanci, aƙida ce ta kafirci. Mai yinta ba musulmi ba ne, wanda ya ba musulmi ba ne, ko da ya da'awar shi musulmi ne, ko da ya da'awar haddace alƙur'ani, ko da ya da'awar ya fi kowa hadda ƙur'ani ya tafsiri, wallahi wannan ba musulmi ba ne, wallahi wannan zindiki. Irin wannan mutanen a zamuna da suka gabata, sarakunan musulunci a lokacin kama suka ga yanka su. A zamunan ka gabata akwai wanda suka yaɗa wannan aƙida, amma za ka ji ɗan ɗariƙa suna ta yabansu. Ibn Arabi Al-Hatimi Al-Ta'i a cikin littafansa ya yaɗa wannan aƙida ta kafirci cewa komai Allah ne, komai bawa ne. Ibn Arabi ya yaɗa wannan aƙida a cikin littafansa. Afiful Tilmisani ya ga ta ɗauna aƙida ɗin suna nan da yawa dukkan su. Ibn Taymiyya, ku ɗauki mujalladi na 3 ko na 4 ba na manta ba, duk ya tattara bayanai akan wani mutane ke cewa waɗannan da kake gani ɗin nan dukkan su zindiƙai ne. Kuma sarakunan zamanin su, malaman zamanin suka ba da izini cewa sun bar musulunci. A musulunci akwai ridda ko? Idan mutum ya rabe hukuncinsa a kashe shi, hukuncin da aka masa kenan hukuncin ridda. Allah sa kun fahimta. Don haka jama'a, ba wani Allah da ba Allah ba a bayan ƙasa sai Allah shi kaɗai. Kun mutu wani abu? Za ku zo ku samu ku ji cewa waƙa suke yi cewa aslamtu nafsi haisu aslama lil hawa fama li an hukumul habibi tanazu'u fa dauran tarani fil masajidi rakiun wa dauran tarani fil kana'isi ratin fa in kuntu fi ilmi shari'ati asin fa inna fi ilmi haqiqati ta'ir. Zaka je na ce maka shi duk inda ta kama je zai je can wajen, a giya zai sha, caca zai, zina zai, luwaɗi zai, ba ruwansa. Ya ce shi bai ja in ja da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce ku ne a shari'a kuke ganin ya sawa, amma a haƙiƙa ilmu suna haƙiƙa shi da aiki wa Allah. Da haka idan aka tare mai jaka yana zinar jaka a bakin titi, suka ce wa wannan da aiki wa Allah, kai ne baka gane ba wallahi. Na fatan fahimta. To da wannan muke cewa jama'a, da ake cewa zuwa haɗa kai da musulmi gaba ɗaya, menene ake haɗa kai? Waɗannan su ma duk sai a jawo su ma duk mu ce su ma duk musulmi ne. In daina wannan azan cewa masu wannan aƙida kafare ne, zindiƙai ne, a wallahi gara mutuwa. In dai dan daina wannan azan ne, in ga mutum ya zo yana rusa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin musulunci, alƙur'ani, a ce wani mai da wannan, na rantse da Allah wannan wani addini ne ba addinin musulunci da muke ba, ba addinin da Annabi Muhammad ya yi ba, ba addinin Annabi Adam, Musa, Ibrahim da Isa da Nuhu da Dawud, ba addinin su ba ne wannan. Addinin bayan annabawa wallahi shine addinin tauhidi kadai ta Allah shi kadai. Allah daban, halittu daban, domin akwai Allah Maɗaukakin sarki kafin halittu. Na fata kun mutu wannan abu. Da haka Allah daban, halittu daban, siffofin Allah daban, siffofinmu na halittu daban, haƙoƙin Allah daban, haƙoƙinmu na halittu daban. Da haka abubuwa ne guda biyu mabambanta. Allah daban, shi sa ke cewa alhamdulillahi rabbil alamina, an raba gaba ɗaya. A godiya ta barga Allah ubangijin al'alamina. Me al'alamina?
Shine duk wanda ba Allah ba, duk wata halitta da ba Allah ba, da mala'iku da mutane da dabbobi da sama da ƙasa da ruwa da mai, duka alam ne wa'annan. To Allah duk shine ubangijin shi, kuma Allah daban. Yanzu idan mu zai zama, idan mutum da ya ɗauki Annabi Isa ya ce Allah ne, Allah ya ce zai ƙona shi, kamar za mu karanta gobe Allah kai mu. Idan mutum ya wata malaka, Allah ce zai ƙona shi, ina ga wanda ce komai ma Allah ne? Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Ba ka jama'a, Allah ke cewa walakumul wailu mimma tasifuna, ko lalle kuna da azaba saboda siffanta Allah da kuke da naƙasu. Ina fatan fahimta, ba zai a hankalce ba a ce sama da ƙasa akwai Allah sama da ɗaya. Kuma duk wanda ya faɗi wannan ma ƙarya ya faɗa, dan ba wanda aka ce shi Allah ne aka shi da siffofin Allah ɗin maɗaukakin sarki. Duk wanda ake danganta Allah taka ɗin, za ka samu bai da siffa ɗin. Maɗauki Annabi Isa da aka ce shi Allah ne, a Allah kuma aka haife shi, ya zauna a cikin wata mata, aka haifo shi, ruwa sai an bashe sha, nono sai an bashe sha. Wani irin Allah ne wannan? Ina fatan fahimta. Da siffofin Allah. Me yasa da aka biyo shi za aka kashe shi ya gudu? Da Annabi Isa aka biyo za ka yi ba guduwa yi ba? Guduwa ya ɓoye, ce rabbi man ansari ila Allah, yana tambayar mutane wa za su taimake ni in samu addu'a ko ga Allah madaukakin sarki. Ce Allah ka taimake ni, sannan Allah ya ɗauke shi. Allah na tsoron wani ne? Uzairu fa ba mutuwa ba, shi ma Allah kashe shi. Shekara nawa? Shekara 100 yana mace. Ina fatan fahimta. Mala'iku suna zama alloli? Tana zama alloli? Bayan suna za mu karanta yau, wa hum min khashyati mushfiquna, cikin tsoro da firgicin Allah suke yi. Tana zama alloli? Ba wanda aka taɓa cewa Allah ne. In yasi to ta ina ya zama Allah? Ta ina ya zama Allah? Wanda dole sai ya aski saboda fuskar shi kate muni, sai ya shafa mai in yi wanka saboda ɗan tofin, sai ya ci abinci ya ƙoshi saboda yunwa kar ta kashe shi. Ga uwar shi, ga uban shi an sani, ga 'ya'yan shi, ga matan shi an sani. Ta ina zai zama Allah? Waya mutane suke fahimta wannan abu ne? Ta yaya za a mutane sun ga ɗaukan abin kamar abu zama wasa? To jama'a, ku sani cewa na rantse da Allah, in duk wata ƙungiya a Najeriya, ƙungiyar addinin musulunci ce, gwamnati ce ta ce za a haɗa kai da 'yan ɗariƙu, billahi lazi ba da mu ba. Mu Darul Hadith ya ba mu a cikin wannan haɗin kan, domin addini daban, addinin ɗariƙa daban. Amma wanda ya ce addinin su iri ɗaya zai su ta yi ba ma ta kowace ƙungiya ba, ko wani jama'a za su je su haɗa kai can, amma banda Darul Hadith Salafiya, banda mu a Darul Hadith Salafiya ba ma haɗa kai da su ba, ba addini ɗaya muke yi ba. Amma cewa muna zuwa aikin haji tare, ana zuwa tarika kai, wannan gwamnati ta haɗa. Amma da ƙashin kanmu da zaɓin kanmu a ce mu haɗa kai da su, ba mu haɗin kai tsakaninmu da su. Abin da ke tsakanin su, mu gaya masu ɓannar da suke, su tuba su daina. Abin da ke tsakaninmu da su kenan. Kuna shirka, kuna kafirci, ku daina. To su kuma za a faɗi wannan ba za su lafiya da su ba. Za a ce mu wa kafirai da za su zagi Malam Jafa, za su zagi Malam Albani, ya rage nasu. Amma abin da ke tsakanin shine mai abin da wa'azi a kansu. Za ka ba mu ba duk wanda yake shirka ga Allah, ba wani haɗin kai da za a ce mu ja baki mai shiru. Jama'a, ko kun yadda mu haɗa kai a haka? To Allah shi kiyaye. Za mu ja barki a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta gaba, wadda duka ayoyi na gaba ɗin su ma suna bayani kan korewa Allah na ƙasa ne da ƴaƴa da ake dangantawa Allah Maɗaukakin sarki. Allah samu dace. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Kurakuranmu kuma da laifukanmu na kuskure na ganganci, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda kai kaɗai ka sani Allah, na farko da ƙarshe, Allah duka ya fi mana, domin kai ne Allah mai rangwame mai yafiya. Allah, Allah ka azurta mu da tauhidi cikakke. Allah ya zama, Allah ka azurta kai kaɗai muke bauta, ba rabon kowa a cikin ibadar mu gari in ba kai ba ya Allah. Allah ka azurta mu da yaƙini tabbatacciya Allah. Allah ka azurta mu da amincewa da kai ya Allah madaukakin sarki. Azurta mu da dogaro gare ka. Allah ka sa rayuwar mu ta zama mana abin alfahari ranar kiyama. Allah ka raba mu da dana sani duniya da kiyama. Allah ka sa jannatin ta zama koma a gare mu ya Allah. Dukkan wanda muke ga wajen Allah, ka san kowa da bukatarsa. Wasu suna roƙonka, wasu kuma ba su ma san me ya kamata su ka ba. Allah kai ka san amma Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Iyayen maza da mata, Allah ka gafarta musu, ka yafe musu.
Allah ka sa aljanna makoma. Malaman mu suka karantar da mu da malaman su ma Allah gafarta musu, ɗaukar darajar su ya Allah. Yayyin mu da ƙannan mu da abokan arzikin mu da ɗaliban mu da suka rasu, Allah gafarta musu. Dukkan musulmi maza da mata da duniya gaba ɗaya da suka mutu, Allah ka gafarta musu, ka yafe musu. Allah ka ba mu arziki mai ɗorewa, ka raba mu da fatara talauci. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya, ka azurta mu da shugabanni na gari, ka raba mu da miyagun shugabanni ya Allah. Allahumma Qasim lana. Sannan akwai wata magana tun jiya na manta ban yi ba. Wannan addu'a ce za mu yi ta musamman, sannan kuma kowa cikin ku ya je sa ya je addu'a din. Shine akwai babban malamin a Najeriya, malamin tauhidin da shi kaɗai ya rage mana a Najeriya irin shi, wanda baya jin tsoro ba jin shayin faɗin gaskiya da faɗa da shirka da bid'a a diya da take. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, bana baya samun damar yin tafsiri, kusan wata 3 kenan yana fama da wannan rashin lafiya ko sama da haka ma. Muna roƙon Allah, Allah muna tausiri da Alƙur'ani mai girma da aika mu ga Allah ka ba Malam Idris lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi da dukkan damuwa da ke fama. Allah kai ne mai iko akan komai, ba abin ƙarfin ka ya Allah. Allah ka ba lafiya. Sannan ku sa Malam Idris a cikin addu'a duk inda kuke, Allah ka ba shi lafiya. Idan kuma ka jarabce ka kaddara wannan shine iya karar ka ɗiba masa, Allah ka sa haka ya zama shahada a gare shi. Allah ka sa ya zama shahada a gare shi. Allah ka ba shi lafiya, ka albarkaci zura shi kuma ka albarkaci makarantar shi shi ma. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.